Alhamis 20 ga watan Yulin shekara ta 2020. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
To Murtala, ƙasar Belarus ta ce sojojinta na atisaye da mayaƙan ƙungiyar amshin shatan Wagner ta ƙasar Rasha a wani wuri kusa da kan iyakar Belarus da Poland. Al'ummar ƙasar Kenya da suka fusata kan tsadar rayuwa da ƙarin haraji na shirin ci gaba da zanga-zanga a yau Alhamis. Yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi a Ukraine, ƙasashen China da Rasha na gudanar da atisayen soja na haɗin gwiwa a tekun Japan.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana tababa kan shirin gwamnatin Najeriya na bullo da tsarin biyan naira 8,000 a wata ga wasu 'yan ƙasar da suka fi fama da babu, wato talauci, sakamakon cire tallafin man fetur.
8,000, ta ya za a raba 8,000? Ya ne menene hanyar da za su kai ga talakan Najeriya? Damuwan da kowa ya nuna kenan, ya ne ta wani hanya 8,000 din za su kai ga talakan Najeriya?
Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad yana kan ziyara a jihar Tawa, inda ko bayan saduwa da dakarun ƙasar ya kuma kaddamar da wasu ayyuka a ciki har da kamfanin siminti.
Ma'aikata ta suminti lalle babban alheri ne gare mu. Rashin aiki yi zai rage, kuma muna kira ga gwamnati ta ƙara bubu da irin waɗannan ma'aikatu ga dama don a rage zaman banza, zaman shan shayi.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma za a ji shirinmu na Lafiya Uwar Jiki wanda Hawa Umar ke gabatarwa. Za mu kuma kawo muku wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana ta imel. Amma kafin duk waɗannan, sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Labaran duniya. Ƙasar Belarus ta ce sojojin na atisaye da mayaƙan ƙungiyar amshin shatan Wagner da ƙasar Rasha a wani wuri kusa da kan iyakar Belarus da Poland. Ministocin harkokin wajen ƙungiyar Tarayyar Turai sun gana a yau Alhamis domin tattaunawa kan shirin ba da tallafin soji na dala biliyan 22.4 na tsawon shekaru 4 da ake shirin baiwa ƙasar Ukraine. Jami'ai a kudancin Ukraine sun faɗi yau Alhamis cewa Rasha ta kai wani hari ta sama cikin dare akan tashar jiragen ruwa ta Mykolaiv wanda ya raunata akalla mutane 19. Gwamnan yankin Vitali Kim ya faɗa ta kafar Telegram cewa harin da jirgin ya kai a tsakiyar birnin ya yi sanadiyar jikkata ƙananan yara biyar. Kim ya ƙara da cewa an ceto mutane biyu daga baragwazon ginin. Al'ummar ƙasar Kenya da suka fusata kan tsadar rayuwa da ƙarin haraji na shirin ci gaba da zanga-zanga a yau Alhamis. Kwana guda bayan da 'yan sanda suka buɗe wuta kan masu zanga-zangar inda suka kashe akalla mutane biyu tare da jikkata wasu 26. Dole ne a ji muryar jama'a, ana ci gaba da gudanar da zanga-zangar lumana, in ji jagoran 'yan adawa Raila Odinga a shafinsa na Twitter. Shi ko shugaban Kenya William Ruto ya sha alwashin cewa ba za a gudanar da zanga-zangar ba, yana mai cewa zai iya fuskantar Odinga da kansa. Zanga-zangar daga Laraba zuwa Juma'a ita ce zagaye na uku na zanga-zangar da 'yan adawa suka kira a wannan wata.
To an jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. Tun baya da gwamnatin Najeriya ta sanar da shirin ta na bullo da tsarin biyan naira 8,000 a wata ga wasu 'yan ƙasar da suka fi fama da talauci. Wasu daga cikin tambayoyin da mutanen ke yi shine waɗanne irin ƙa'idoji ne za a bi wajen zaɓo mutane miliyan 12 da aka ce za su amfana da tallafin. Sa'annan wani tabbas ake da shi na cewa waɗanda aka yi domin su ne za su amfana? Daga Abuja ga rahoton Alhassan Bala.
Sanar da cire tallafin mai da shugaba Bola Tinubu ya yi a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya kimanin makonni 6 da suka gabata na daga cikin manyan matakan farko da shugaban ya ɗauka da suka nuna cewa ba da wasa yake yi ba. A lokacin da shugaba Tinubu ya sanar da cewa gwamnati za ta yi amfani da kuɗin da za ta samu daga cire tallafin man wurin kyautata rayuwar 'yan Najeriya. To sai dai saɓanin kyautatuwar rayuwar, cire tallafin man ya ƙara yawan wahala da 'yan ƙasar ke fuskanta. Yanzu da gwamnati ta samu sahalewar majalisar dokokin ƙasa akan karɓo bashin dala miliyan 800 don rabawa 'yan Najeriya su miliyan 12. Wasu 'yan ƙasar suna son sanin matakan da za a bi wurin zaɓo waɗanda za su amfana da kuma sanin yadda za a tabbatar kuɗin ya kai ga waɗanda aka yi domin su.
A wannan ai duk labarin kanzan kurege ne. Saboda mu ai an daɗe ana mana wannan alƙawarin mu a matsayin mu na 'yan Najeriya. Gwamnatin Buhari ma da ta wuce ai haka aka ce za a dinga tallafa ma mutane Ni nan na cike fam ya kai so biyar ko biyar ban samu ba. Na 30,000 ne, na 50,000 ne, har na 500,000 nan da ake ba da ban taɓa samu ba.
8,000, ta ya za a raba 8,000? Ya ne menene hanyar da za su kai ga talakan Najeriya? Shine abin da duk ɗan majalisar da ya soka baki a cikin ranar da ake tattauna kan wannan matsalar, damuwan da kowa ya nuna kenan, ya ne ta wani hanya 8,000 ɗin za su kai ga talakan Najeriya. In ana maganan za a tura mutane account, average talakan Najeriya kashi 70 ba wanda yake da account. Ballantana a ce talakan ne shine zai samu wannan 8,000 ɗin.
To a cikinsu ne zai amfani wasu nasu, saboda wanda aka ba alhakin fitar da mutane a kangi zai ɗibi nashi ne ɓangaren yan uwan shi zuba su. In ana son mutane kamar 1,000 ne walau 2,000, to yan uwan shi zai zuzzuba yan wani state nashi su amfana da shi. Amma kai da kake nema kullum, magana ta Allah, ba dole ba ne ka amfana da shi.
Kashi 63 na 'yan ƙasar da suka kai miliyan 133 ne ke cikin talauci a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasar, wanda adadin waɗanda za su amfana da wannan tallafi bai kai kashi 50 na talakawan ba. Kayan abinci sun ƙara kuɗi a Najeriya, misali kwanon masara ya kai sama da naira 1,300, mudun shinkafar gida ma ta waje su ma sun haura 2,000, a yayin da tumatirin naira 500 ba zai isa a yi abincin rana ɗaya ba. Kuɗin mota ya ƙaru sama da kashi 100 a wasu wurare tun kafin kuɗin man fetur ɗin ya ƙaru daga naira 540 zuwa 620. Bisa la'akari da tashin farashin kayayyaki, ko alawus ɗin zai yi wani abu wajen rage raɗaɗi a wata?
In kai lissafi abin da kake kashewa zuwa gurin aiki, especially ƙananan ma'aikata, su suka fi kowa samun barazana da wannan rage cire tallafin nan. A yanzu da muke magana da kai a yau ma, ba maganar rage kuɗin, an ƙara ƙara kuɗin mai ne. Kawo ko gaskiya in dai a shawarce ne, ba da wannan kuɗin ba shi ba ne mafita, kuma ba zai cire ma ɗan Najeriya da komi ba. Dan naira 8,000 ka ban yau zan iya cin abinci da ita wannan.
Kuma naira 8,000, in an ba da naira 8,000, me za ta yi matalaka? Kuɗin mota a rana sai ka kashe naira 2,000, 3,000. Sai ka ga min wannan 8,000 ita za ta ishe ka yawo a wata? Ko ita za ta ishe ka ciyar da iyalinka? Ko ita za ta ishe ka in ba ka da lahiya ka sai magani?
Gwamnati dai na ci gaba da roƙon 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri, duk da cewa batun cire tallafin mai da kuma tsarin rage raɗaɗi na iya zama gaba kura baya sayaki. Alhassan Bala daga Abuja, Najeriya.
A gaida Alhassan Bala, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan mu na yanar sadarwa, wato na intanet, da kuma Facebook da Twitter da Instagram. Ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun ce wasu tagwayen hare-haren ƙunar bakin wake sun kashe jami'an 'yan sanda akalla biyu a yau Alhamis, tare da nawarta wasu 10 a wata unguwa mai fama da tashin hankali da ke kan iyaka da Afghanistan. 'Yan sanda a Khyber da ke lardin Pakhtunkhwa sun ce maharan sun kai hari ne a wani gidan gwamnati wanda ke ɗauke da hedikwatar 'yan sandar gundumar. Wani babban jami'in 'yan sanda ya ce wasu 'yan ƙunar bakin wake biyu ne suka tayar da bamai da ke ɗaure jikinsu lokacin da jami'an tsaron suka tare su a babbar ƙofar ginin. Ya ƙara da cewa fashewar ta lalata wata ƙofa da wasu sassan ginin. Jami'in ya ce yana fargabar adadin waɗanda suka mutum na iya ƙaruwa. Firaministan ƙasar Iraki ya bayar da umarnin korar jakadan ƙasar Sweden daga ƙasar Iraki tare da janye jami'in hulɗar jama'a na ƙasar daga Sweden a yau Alhamis, bayan wani mutum da ya wulaƙanta Ƙur'ani a birnin Stockholm tare da izini daga hukumar ƙasar ta Sweden. Wannan tashin hankali na diflomasiya ya zo ne sa'o'i bayan da masu zanga-zanga suka fusata da shirin ƙona littafi mai tsarki na addinin Musulunci suka mamaye ofishin jakadancin Sweden da ke Bagadaza da sanyin safe yau Alhamis, inda suka kutsa cikin harabar tare da cinna wuta. Birnin Stockholm, wasu mutane biyu sun gudanar da zanga-zangar kyaman Musulunci a wani shinge da ke tazarar mita 100 daga ofishin jakadancin Iraki. Ɗaya daga cikin waɗanda kafafen yaɗa labarai na ƙasar Sweden suka bayyana sunansa Salwan Momika, wani Kirista ɗan ƙasar Iraki da ke zaune a ƙasar Sweden, ya taka ƙur'ani mai tsarki amma bai ƙona ba.
'Yar wasan ƙasar New Zealand Hannah Wilkinson ta zura ƙwallo a ragar ƙasar Norway da ci 1-0 a gasar cin kofin duniya ta mata a karan farko bayan wani harbi da aka yi a tsakiyar birnin Auckland wanda ya girgiza ƙasar mai masaukin baƙi. Wani ɗan bindiga ya kai hari a wani katafaren ginin da ke kusa da otal ɗin tawagar Norway, inda ya buɗe wuta ya kashe mutane biyu da sanyin safiyar yau Alhamis. An tsinci gawar ɗan bindigan ne bayan harbin da 'yan sanda suka yi masa. An samar da ƙarin tsaro a filin wasa na Eden Park, inda yawan jama'a ya kai 42,000 don kallon wasan ƙwallon ƙafa na New Zealand.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To a jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar Bazoum Muhammad ya soma rangadin kwanaki 3 a jihar Tawa, karo na biyu bayan wanda ya yi sama da shekara ɗaya da ta gabata. A lokacin ziyarar, shugaban zai kaddamar da wasu ayyuka da gwamnati ta yi, ciki har da katafaren kamfanin simintin da aka kafa tare da tallafin ƙasar China a garin Bada Gishiri. Wakilinmu Haruna Maman Bako na tafi da ƙarin bayani.
A dai lokacin yaƙin neman zaɓen da ya gabata ne shugaban ya ɗauki alƙawallan gina hanyoyi da ma gyara waɗanda suka lalace a cikin wannan jihar, in ji Alhaji Muntari Alhaji Garba Azarori, mashawarci a fadar firaminista da ke cikin tawagar shugaban ƙasar.
Shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya ɗauki alƙawalla ƙwarai da gaske lokacin yaƙin neman zaɓen shi, irin abubuwa da Tawa take buƙata yana nan yana cika abubuwan da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
Matasa ne a jihar ke ci gaba da guga da kuma murnar wannan ziyarar da shugaban ƙasar ke yi a cikin jihar Tawa, ta la'akari da buɗe sabon kamfanin haƙo siminti da zai samar musu ayyukan yi da ma yaƙi da zaman banza da zaman kashe wando, in ji Alhaji Usaini Khalidu Dodo, wani matashi na wannan jihar ta Tawa.
Daga farko dai muna wa Allah sarkin sarauta godiya da ya ba mu ikon karɓar shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a cikin wannan jiha tamu, inda ya matasa sai mu ce wannan ma'aikata ta suminti lalle babban alheri ne gare mu. Rashin aiki yi zai rage, kuma muna kira ga gwamnati ta ƙara bubbuɗe irin waɗannan ma'aikatu ga dama cikin ƙasa gaba ɗaya cikin jiha don a rage zaman banza, zaman shan shayi.
Sai dai fa, in ji Murtala, wani matashi, gwamnati ya kamata ta mayar da hankalinta wajen gina ire-iren waɗannan kamfanoni don samar wa matasa ayyukan yi tare da hana su tafiya yawon duniya ci rani.
In ana yin irin waɗannan aikace-aikace cikin ƙasa, matasanmu za a bar musu abubuwa inda su makarantar su insha Allah za su amfana. Ya yi a zaka kullum matashi ana isko ka bakin fara, ana ɗauka abu ana baka a ca kuɗuwar shayi, kuɗuwar shayi. Mu nan ba shi ne gurin ba.
A wani matakin na neman ceto, matasan da aka ɗauka aiki a kamfanin haƙo simintin da shugaban ya ƙaddamar a garin Ba da Gishiri sun koka game da halin da suke ciki na an ɗauke su ayyuka da digirin su a matsayin kwantarola ko injiniya ko ma'aji, suka samu kawunan su a matsayin lebarori, in ji Malam Muhammadu Alasan, kakakin ma'aikatan.
An ɗauke mu bisa ga matakin masu bak ko masu lisans, amma kuma wanda bai karatu su an masu gidajen mu, amma ga ɗauka aiki ga takarda mu an masu gidajen su. Babu hutu, babu kwana, 'yan adam muke, Allah ya dare don huta, to da Allah muna so a gyara.
Shugaban da ya soma da kan ziyara da ma yin jawabi na musamman a barikin soja na jihar Tawa wa askarawan ƙasar da ke wannan yankin da ke ƙoƙarin toshe 'yan ta'adda da ke kutsowa daga ƙasar Mali suna abkawa 'yan ƙasar da masu sojin su babu gaira babu dalili. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki, wacce ni Hauwa Umar zan jagoranci shirin. A yau a cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki za mu yi magana ne akan cutar sarƙe haƙora, wacce a turanci ake kira da tetanus. Sarƙe Haƙora cuta ce da ƙwayoyin cuta nau'in bacteria ke haddasawa wanda ke shafar layin sadarwar ƙwaƙwalwa. Sarƙe haƙora kan shafi jijiyoyi da tsoka da kuma yadda mutum ke shaƙar numfashi, kuma yakan yi barazana ga rayuwar mutum. Muna tare ne da ƙwararren likitan yara Dr. Lawal Musa Tahir da ke aiki da shahararren asibitin Nizamiye na ƙasar Turkiya da ke Abuja. Likita, barkamu da wannan lokaci.
Masu sauraron mu, barka da wannan lokaci.
Masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani akan cutar tetanus, wato sarƙe haƙora.
Cutar tetanus wata cuta ce da ƙwayar cuta jinsin bacteria mai suna Clostridium tetani take kawa. Takan saki wani guba ne wanda guban nan sai ya shafi jijiyoyin da suka taso daga laka da ƙwaƙwalwa, sannan sai ya kasance tsokokin jiki sun yi tauri, maimakon su yi tauri suna saki, sai su yi tauri su tsaya kam, sai ya kasance kenan ba sa yin aiki yadda ya kamata ya yi. Wannan kuma zai shafi kusan kowane ɓangare. A likitance aka raba su kusan kashi huɗu. Akwai wadda ake cewa generalized, wato wadda ta shafi gaba ɗayan jiki. Akwai wadda ake cewa cephalic, wadda ita kuma abin da ya shafi daga kai zuwa wuya. Akwai wadda ta shafi jarirai, wato neonatal tetanus. Akwai kuma wanda ya shafi wani ɓangaren na jiki daidai inda abin ya shafa, misali a ce kafa ne ta samu matsala kuma ya tsaya lalle iyakar kafar. Mafi yawancin lokaci guda biyun nan, wato wanda ta game gaba ɗayan jiki da kuma ta jarirai, sun fi yawa. Idan ka tara su, su biyun su ne fiye da kashi 90% na duk cutar tetanus da ake samu. Cuta ce mai hatsarin gaske saboda tana saurin kisa. Idan ya kasance ta shafi mutum, zai kasance haƙorin shi ya kankame saboda waɗannan tsokoki da suke buɗe baki su rufe shi sun kankame, yadda buɗe bakin zai zama aiki, ba zai buɗu ba, sai ya kasance ko yawu baya iya haɗiyewa, abinci ba zai ciwu ba. Idan ta shafi jijiyoyin da suka shafi numfashi, sai ya kasance numfashi ma ba zai yiwu ba, sai ya kasance sanadiyar wannan an rasa rai. Lokacin da mutum yake samun wannan matsaloli, yana cikin hayyacin shi, yana sane, sannan ɗan abubuwa kaɗan, ko a taɓa shi ko haske ko surutu ko wata ƙara, tana iya sa sai ya zama kamar an firgita shi, sai ya zama tsananin waɗannan tsokoki sun ƙara ƙarfi. Wani lokacin, musamman a yara, sai ya bankar har wuyansu yadda zai iya karya ƙashin bayansa saboda tsokokin da ke ƙashin bayan nan sun tauri, sun lankwasa ƙashin baya.
Menene alamomin cutar tetanus, wato sarƙe haƙora?
Yawanci takan fara ne da alamar bakin nan. Wala Allah mutum ya ɗan samu rauni ko ɗan karta ko ya taka wata kusa ko wani abu mai kaifi wanda yake da datti, a saboda ƙwayan nan tana zaune a cikin ƙasa, za ta kuma iya shekaru a cikin ƙasan nan. A wani lokacin sai ciwon ma ya warke, ya manta da shi, kawai sai a ga ya fara samun tauri, ba zai iya buɗe bakin shi ba, haƙori ya kasa buɗuwa, sai a fara ganin fuskar shi tana wani motsi da ba a saba gani ba, sai jiki ya fara tauri. A yawanci da farkonta wala'ala za ka ji lafiyar shi lau kafin wannan ta faru. Ga jarirai, yawanci inda ake samun matsala idan an zo wurin haihuwa ne. Bayan an haihu, irin matakan da ake bi, ko a sa wata reza ko wani almakashi mai datti a yanke cibi na yaro, ko kuma irin magungunan da ake sawa a cibin nan, sai ya kasance an sa da waɗannan ƙwayoyin cuta na tetanus. Idan ya shiga, to fa sai ya zama matsala. Shi ma jariri sai ya fara irin wannan, sai a fara ganin baki ba zai buɗu ba, ya fara kuka, sai ya kai ga ya zama kamar sassaƙa shi aka yi. Wani lokacin kamar an sassaƙa shi ne da katako, ba za ka iya lankwasa gaɓoɓin shi ba. Kuma tana da hatsarin gaske saboda ko a asibitocin da suke da cikakkun kayan aiki, idan wannan ta faru, kashi 50% na irin wannan yara ba sa rayuwa.
Ka yi maganar cewa lokuta da dama idan mutum ma ya ji ciwo, sai ciwon ya warke kafin ya fara fuskantar irin wannan matsaloli. Kenan za a iya cewa cutar takan ɗauki lokaci a jikin mutum kafin ta bayyana?
Ita ƙwayar cutar idan ta shiga, yawanci ba za ta ba da ko zazzaɓi ko wani abu ba. Kuma abin da take shine sai ta samu lokaci, yawanci ba ta son iska, saboda haka sai wurin ya rufe, sannan sai ta fara sakin wannan guba. To wannan guba ita ke kawo wannan matsala. To shi yasa a lokacin da ta shiga din ba lallai a ji wani abu ba, sai ta ɗau kwanaki. Sannan kuma tana iya rayuwa a waje ko a ƙasan nan ko a jikin wani abu mai datti na watanni ko shekaru ma. To shine illarta, sai ya kasance ba a ma san cewar tana nan ba.
Sannan kuma ƙwaya ce da take da wahalar sha'ani, yadda inda za ka sa misali a ce reza da take ɗauke da ƙwayar wannan cutar, ka sa ta a ruwa ka tafasa ta na minti 20, tana iya rayuwa a cikin tafasasshen ruwa na minti 20 ɗin nan. Yawancin magungunan da ake sa na kashe ƙwayoyin cuta baya kashe spore ɗin wannan da yake kawo wannan matsala. Saboda haka cuta ce wadda tana daga cikin ainihin rigakafi ya fi magani.
Ta yaya ake karɓar rigakafin cutar sarƙe haƙora?
To akwai yanayi biyu. Yawanci mata masu juna biyu in sun je awo ana yi musu allurar rigakafi na tetanus nan. Sannan su ma jarirai ana yi musu daga sati 6. Yawanci allurar tana zuwa a haɗe da ta sarƙe haƙora da ta mashaƙo da ta kuma tarin shika. Yawanci akan fara ba da ita daga sati na 6. Amma babban rigakafi shine abubuwan da ake sawa, domin Allah iyaye su kula, a yi haƙuri kula da cibin nan da ake yi da ake sa abubuwa. Akwai wuraren da kashin shanu ake sawa. To ita kuma ƙwayan nan ta cutar nan tana rayuwa a cikin 'yan hanji da na mutum da na dabba. To kaga in aka ɗauko irin waɗannan abubuwa aka sa, kenan an sa ta cikin hanyar jinin ne direct. Iyaye su yi haƙuri, ko da haihuwa gida ne, a samu sabuwar reza wurin yanke cibin nan, in an yi amfani da ita kuma a yarkar a ce za a maimaita. Sannan a rinka kula da shi wurin cibin nan, abin da ake cewa spirit da auduga ana gogewa. Amma abubuwan da ake sawa a cibin nan shine babban illa da ke kawo matsala ga jarirai. Saboda haka idan aka ɗau waɗannan matakai, insha Allah za a samu sauƙi. Hakika an samu sauƙi, domin kafin a fara allurar rigakafin nan, mutane da suka ɗan kwana biyu za su iya ba da labarin gaskiya irin yadda aka samu matsala, da kuma asibitoci da dama wanda za su faɗa miki irin yadda aka samu wannan matsaloli kafin allurar rigakafin nan su kan kama. Alhamdulillah an samu sauƙin su, amma har yanzu muna daga cikin ƙasashen da suke samun matsalata.
To likita, kayi maganan cewa akan ba wa masu ciki allurar rigakafin cutar sarƙe haƙora idan sun je awo. Ana bata ne don kariyan kanta ko kuma don kariyan jaririn?
Kariya biyu ce, ita kan kanta sannan kuma ta ba jaririn wani ɗan kariya. To amma jaririn kariyar da yake samu ba ta isa daga mahaifiyar. Aƙalla ya fi ba a bai samu ba. Saboda idan ka ba mutum allurar rigakafi a sati 6, kin ga kenan me ya faru da shi kafin sati 6. Yawancin wanda suke samun tetanus na a jarirai suna samun ta ne a satin farko zuwa sati na biyu. Saboda haka idan ka ba iyayen suka ba su ɗan kariya, za a samu sauƙin ta. Shi wanda ake ba jariri bayan sati 6 ana kare gaba ne, amma na wannan ɗan kwana 28 na farko kin ga bai amfana ba.
To likita, ta hanyoyin jini kawai ake iya samun cutar?
Duk inda za a samu fata ta fashe, ƙwayar cutar nan za ta iya shiga. Mai ita ba zai yaɗa ta ba, ko ita tari ko ta wani abu ba zai iya yaɗa ta ba.
Kwana nawa cutar take yi kafin ta kankama ta haifar da matsalar rasa rayuwa?
Kamar yadda na yi bayani a baya, matsalar shine abinda ita wato ita ƙwayar ba ta son iska ta oxygen. Saboda haka idan aka rufe ta shine yawanci ake samun dandanan ta saki wannan guba din. To kin ga kenan za ta iya zama akan ciwon mutum, amma saboda ba a rufe ciwon ba, aka wanke ciwon har ciwon ya warke, ba a rufe ba, ba tare da ya samu matsala ba, bai ma san ta hau ciwon ba. Wani kuma ana yi a rufe ciwon, kwana 1, 2, 3 ya fara samun matsala. Saboda haka ya danganta ga yanayin ciwon. Misali wani kuna ne, na taba ganin yaron da kuna ya samu, to saboda yanayin kunar kuma sai kasance baya iya tashi wurin bayan gida, daga bayan gidan kuma sai samu wannan cutar saboda ta shiga ta inda kuma kunar ta shiga. Yana kan gadon ana maganin kuna, wannan kuma matsalar ta.
To likita, shin wanda ya kamu da cutar, misali ya sha fama da ita, yakan zo ya warke?
Eh, ana warkewa. Abinda ake a asibiti, akan ba da magani, sannan a ba da magungunan da za su sa su waɗannan tsokokin su saki. A wani lokacin sai an kai mutum ɗakin ta kwana, an sa shi akan injinan da za su yi mai numfashi da sauransu. Amma ana rayuwa. Sai dai da yawa, musamman ga jarirai, da yawa sukan rasa rayukansu saboda cuta ce mai fitinar gaske.
Duk da dai a baya ka ja hankalin iyaye game da abubuwan da ake shashafawa a cibi. Sannan wani lokacin kuma zaka ga yaro ya ɗan tasa, watakila shekara 2, 3, 4, 5 haka, ya ji ciwo, ba a ɗauki abin da mahimmanci ba. To ko da a gida ne, me ya kamata uwa ta yi Ta wanke ciwon nan domin kare yaro daga kamuwa da wannan cuta?
To, yawanci za ka ga idan abin da ya kamata idan mutum ya samu rauni, a wanke wurin nan, a buɗe shi, sannan kuma ana zuwa asibiti za a yi mai allura wadda za ta haɓaka wato garkuwar jikin shi, sannan a bashi magungunan da ya kamata. Amma ko wuraren da za ki ga mutum ya yi rauni, ya ɗebi ƙasa ma ya zuba, bai san cewar ƙwayar cutar tana cikin ƙasa ba. Saboda haka idan aka kula da irin waɗannan abubuwa na tsafta da kuma kulawa, a daina zube-zube akan ciwukan nan, a wanke su, a je asibiti a ɗau matakin da ya kamata, insha Allah za a samu sauƙi.
So tari a gida zaka ga idan yaro ko babba ya ji ciwo, an sa ruwan ɗumi da gishiri an wanke ciwon. Shin hakan daidai ne?
Wataƙila suna kwaikwayon normal saline wanda zai wanke wurin, ba damuwa, ba illa. To amma idan an yi hakan, ya kamata kuma a je a sa saboda a samu maganin da ya cancanta a sa.
Masu sauraron mu, kuna sauraron shirin Lafiya Uwar Jiki ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka. Duka-duka abin da za mu iya ɗauka kenan a shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin likita da muka kasance tare da shi a cikin shirin, wato Dr. Lawal Musa Tahir, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake mana fatan mu kasance lafiya.
To a gaida Hauwa Umar, yanzu kuma sai kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana ta imel.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Ruwani Ibrahim London Wuba daga garin Wuba a jihar Adamawa, Najeriya. Ya ce, "Assalam VOA Hausa, sallamar ɗalibai 313 da kwalejin kimiyya ta jihar Kogi ta yi a dalilin rashin taɓuka abin a zo a gani na karatunsu bai zo mana da mamaki ba, ganin cewa yawancinsu ba karatun suka zo nema ba, sai dai takardar shaida kawai. Da fatan wannan zai zama izina ga sauran ɗalibai." Sako na gaba ya fito daga Malam Usaini Dangote Karasuwa tare da Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal da Ado Salati 10 ga Annabi Rijau, suka ce, "Salam VOA Hausa, gaisuwar fatan alheri. A gaskiya maganar wato mu talakawan Najeriya mun gaji da wannan tsadar man fetur da muke fuskanta yanzu, wanda ya sanadiyar hauhawar farashin kayayyakin amfanin yau da kullum. Don wallahi a yanzu haka akwai waɗanda ba sa iya ci sau biyu, balle ma sau uku a rana, sakamakon wannan tsadar rayuwa. Don haka muna kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu tare da duk wani mai faɗa aji da su yi wa Allah su ƙara ƙoƙari wajen lalubo hanyoyin magance wannan matsala ta tsadar rayuwa sakamakon tsadar man fetur." Kuma sauraro, muna fatan za a ci gaba da aiko mana wato saƙonni masu ma'ana kuma ta rubutu mai kyau.